Na san kun ga abin da ya trending a satin nan, inda aka ga wasu iyaye a jihar Kano sun yi wa yaransu celebrating birthday wanda ake estimating an kashe kuɗi kimanin biliyan 1, wato miliyan miliyan har sau 1000.
To Alamin, akan abin da rai yake so, me ba za a kashe ba? Abu ne fa da ake faɗa fa na 'ya'yansa fa, na farin ciki ba. To me ba za a kashe ba? In dai akwai su kam, a kashe su mana. Kaga harkan kashe kuɗi ko? Ni a wuri na kowa personal preference ne. Akwai abin da zan kashe kuɗi na akai da kai zaka ga kamar almubazzaranci ne, akwai abin da kai kuma zaka kashe kuɗinka akai zan ga kamar almubazzaranci ne. To abun ya kasu kashi kashi. Ina ta mamaki me yasa ake ta cece kuce akan abun nan. Kuɗi fa nasu ne fa. Za su kashe shi ta hanyar da suke so.
A gaskiya ni a gani na, kuɗin da aka kashe ma birthday party ina almubazzaranci ne, ya yi yawa. Me yasa na ce haka? Akwai abubuwa da dama da za a iya amfani da kuɗin nan a yi da su. Kuɗin nan fa akwai certain amount da za a iya kashewa a yi shi iya bajinta, a san an yi birthday party. Wani castle ɗin cake da aka yi 70 million, wata ma sun ce 170 million akan cake. Yanzu ku gaya min, ina za a tafi da wannan cake ɗin? Me za a yi da shi?
Ba mu san nawa yake da shi ba. Yanzu ina da triliyan 1, dan na cire biliyan 10 na yi wa yara na celebrating birthday, wallahi ni baran ji shi albazazzaranci ba.
Kuma abin da zai baka dariya ya baka mamaki shine mutanen da suke ta cece kuce akan maganan ko fiye da rabin su, in suka samu damar da bata kai na wannan mutum ba, za su yi abin da ya fi nasa su ma.
Kuna nufin ku ce min inda kuɗin ya ɗauka ya raba ma 'yan unguwan, da ba su ce fa na Ramadan da shi ba?
Muka san taimakon da yake yi bayan fage, muka san nawa yake kashewa wajen taimakon mutane.
Inda zai ɗauka ma ya ƙarasa a cikin taimakon, wallahi ba zai ƙara da talakawa ba, ba zai ƙara da damuwa ba kuma.
But gabaki ɗaya concept ɗin party inda aka yi ko ba na yara ba ne. Shi fa yaro ko idan ma yanzu kika tara mishi favorite toys ɗin shi a nan wurin, ya kira friends ɗin shi su zo su kai wasa a matsayin birthday party, wallahi zai ga kin biya shi. Irin kin masa abin da yake so.
Ba fata inda za a yi baka nema wa mutum kuɗi ba amma ka gaya masa ta inda zai kashe kuɗinsa. Sanda yake neman kuɗin nan fa baka sanya aka ya samu ba, baka san wahalan da ya sha ba, baka san komai, kai kana gefe nan. Amma lokacin da kashe kuɗi ya kuma sai ka taso ka ce kai zaka koya masa inda zai kashe kuɗinsa.
Sannan kuma idan muka duba ta wani bangare kuma na trending, yanzu lokaci ne da politicians, masu kuɗi, kowa na son trending. Idan ya kashe wannan kuɗin don ya samu trending, to ai ko ya samu trending, ina ji trending inda ya yi worth kuɗin da ya kashe.
To me amfanin yin hakan? An kira manyan artist, ana cewa ma me yasa ba a kira yan arewa ba? Birthday party ne, birthday party kuma ba abin ba hakan yara fuska suka yi ba su da Davido in ba. Manyan ne ma suka bi su Davido in suna rawa suna menene.
In ka ce zaka bi ta inda mutane suke ganin abu, kowa da yanda ke ganin abu. Kowa da yanda ke ganin ka kashe kuɗinka.
Yanzu
Yanzu ke Bilkisu, akwai inda zaki sa kuɗinki ki kashe shi akan, akwai abin da ko nawa zaki kashe akai baki ji komai ba. Akwai ba za a rasa ba. Ni kuma sai in ga wannan abun ya sa ake kashe masa so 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 amount akai. Ni yanzu akwai abin da zan gaya miki. In na samu dama, in ce ai in na samu dama akwai abin da zan yi akan wannan abu. To ko yau ban samu ba, gobe wata in na samu zan yi. Ke kuma wannan abin sai ki ga yanzu akan wannan abin za ta kashe wannan maƙudan kuɗin. Duk abin da ke gani akwai babban sa ko akwai na ƙasan sa dama.
Duk ba ɗaya bane, wallahi duk ba ɗaya bane. Wannan birthday dai an kashe miliyoyi, biliyoyi, kuma sun tafi kenan.
In har a cikin 100,000 za ki iya cire 1,000 ki sai chocolate ko ki sai wani abu da za ki ajiye shi unnecessary, to haka the same thing wanda yake da biliyan 200 ko biliyan 10, dan ya cire biliyan 2 a wajensa, wallahi bai cire komai ba.
Alamin bani da Bilkisu, Bilkisu.
Eh.
Kowa akwai abin da rai yake so, shi yasa ake kira abu abin da rai yake so. Wani takalma zai je ya ajiye closet ɗinsa gaba ɗaya, in ka gani ba wai takalma ba, takalma na miliyoyi. Wani turarurruka ne na miliyoyi, turaren da zaka fesa. Wani chocolate ne, chocolate ne, saka chocolate miliyan nawa, miliyan nawa. Ba fa girma ne da shi da fi kowanne ba, ci za a ciki.
Wani abu da kuke comparison wannan birthday inda shi ba ma kwata-kwata ba ma kusa bane. Eh, mutum na iya kashe kuɗi ya siya jikunkuna, ya siya takalma maƙudai masu kuɗi, masu tsada kai. Amma in gaya muku, wannan takalmin zai ma mutum rana wata rana. In gaya muku, ko da ba sawa kai ba, wani ya zo yana neman taimakon takalmi, ka ɗauki takalmin nan ka bada, at least ka samu lada in return. Ko kuma rayuwa baka san halin yau da gobe ba, Allah ne kaɗai san rayuwa. Yes, wanda yake da shi baya tunanin wata rana ba zai samu rashi ba. Amma halin yau da gobe, wannan kuɗin da na yi amfani da shi na siya luxury bag masu tsada da designer bag, in faɗa muku, wannan jakan za ta yi ma rana wata rana. Zan fita da ita, zan yi ado, zan yi kwalliya. Na farko kenan. Na biyu, zan iya ɗaukanta in sayar in biya ma kaina bukata.